Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shaidanu da suke addaban bayan Allah a ɗaure su. To kai idan baka zan mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zan mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadanu thumma salaka qabla an yukfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba. Ya nuna ba mai rabo ba ne. Abu na farko, suffidati shayatin wa maradatul jin, za a kama shaidanu da kangararrun aljanu da suke batar da jama'a a ɗaure su. Annabi ya ce wa gulliqat abwabun nar. Annabi ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule, falam yuftah minha babun. Annabi ce ba za a buɗe wata ƙofa ba har ƙarshen watan Ramadan. Za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Kenan ya nuna maka dama wuta a buɗe suke. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga, yau an ga watan Ramadan, to a wannan dare Ubangiji zai sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, kuma ba za a sake kule wata ƙofa ba har kuma sai Ramadan ya fita. Saƙon da ke ciki shine a Ramadan Allah harkar rahama kawai yake yi da bayi. Wuta a kule take, ai ka gane saƙon? A kule take, hada-hada na wuta ba a yinsa a Ramadan, sai wadda ya je ya buɗe da kansa ya shiga.